Za mu yo karan batta, karan batta.
Oh, akwai karan batta, to yau zana baki labari, zauna. Kitse jikin rogo, hangen dala ba shiga birni ne ba.
Wannan wulakanci ne wallahi. Kuma kai malam da ka gaya min ka taimake ni.
Akwai karan batta, to yau zana baka labari.
Ka taimake ni wallahi malam. Aikin banza kawai. Wanda ka aminta da shi, shi zai cuce ka. Shikenan. Ya san wata bai san wata ba. Idan ya san wata ai bai san wata ba. Ina wannan suke ne? Haka kurin. Ni nan na ɗauki amana na baka, ina ganin za ka taimake ni. Ashe kai ne munafiki? Zai ga tsiya. Kai da za ka nema wanda ya kawo ƙara wajen ka mutunci.
Karambata, Allah ba mu ɓoye, gari ya waye, kunci zai yaye, mai kuɗi ya waye.
A Isufeto, barka dai.
Karamba ga alƙalan duniya, shaiɗanin duniya, kuɗi amina duniya.
Lafiya kalau wallahi. Lafiya kalau. A Alhaji Tijjani ne.
Alƙalan duniya, shaiɗanin kuɗi amina duniya.
Ke Sufeto, maganar kuɗi na nake yi. Ina magana kan kuɗi na ne fa.
Ga alƙalan duniya, shaiɗanin duniya, kuɗi amina duniya.
Ƙarya kake wallahi. Ƙarya.
Kuɗi amina
Ina so ka gane cewar fa an tabbatar mu kuɗi na suna gurin ka Sufeto.
shaiɗanin duniya, amina duniya.
Ban gane wa ya gaya mun ba.
Kuɗi amina duniya.
Na ƙi na gaya ma. Na ƙi na gaya maka waye gaya mun. Kai bari ka jin gaya ma Sufeto. Wanda ya gaya min, ina da malaman da za su gaya min komai. Kayan baka sani ba. Ina da nagartattun malaman da za su gaya min da abin da za ka yi min. Wallahi tallahi ina nuna maka iya Sufeto. Wallahi ka fito min da kuɗi na fa.
Alƙalan duniya, shaiɗanin duniya, kuɗi amina duniya.
Na ƙi na gaya ma. Na ƙi na gaya ma.
Ga alƙalan duniya, shaiɗanin duniya, kuɗi amina duniya.
Yawwa to, Malam Alabuɗa ne gaya min.
Ga alƙalan duniya, shaiɗanin duniya, kuɗi amina duniya.
Malam Alabuɗa ne gaya min. Ka tabbata ko?
Kuɗi amina duniya.
Ka zan ba ni da kyau akan kuɗi fa.
Ga alƙalan duniya, shaiɗanin duniya, kuɗi amina duniya.
Wallahi tallahi na nuna ma tam.
Kuɗi amina duniya. Karambata, karambata.
Za mu yo karan batta, karan batta.
Oh, akwai karan batta, to yau zana baki labari, zauna.
Kai ma ina za ka je?
Kitse jikin rogo.
A'a, ya za ki sauka ke da kika ce a kwanar da wani za ki sauka?
Zan ɗan tsaya nan gidan ƙawayena ne, na fasa. Gashi.
Kai, to ai Allah bar da wahala haka.
Ka riƙe kawai. Kaka damu, ka riƙe kawai, ba matsala.
A'a, na abu na gode.
Yawa, sauke min jakan.
Kamar ya wacce jakar kuma?
Wani irin tambaya ne wannan? Ka sauke min jakar kayana.
A ki da Allah dan kin ban 1000 shine zaki nemi ki buɗe min ido?
Wani irin rainin hankali ne wannan? Ka ɗora jakar da hannunka sannan yanzu kana ce min sauke min, malam, sauke min jakata.
Kin hau da jaka ne?
Amma baka da tsoron Allah. Ka ɗora jakar sannan kana min wannan tambayar?
Ke na fi ki rashin mutunci, an hana ki jakar taki, ni zaki raina hankali.
Bata jakarta da Allah. Ka dalla malam, ka bata da Allah jakarta da Allah. Da ganin ka barawo ne.
Kamar ya malami, malam ka santa ne? Ka san daga inda na ɗauko ta?
Malam, ka bata. Da ganin ka barawo ne kai.
Barawo, ni kake cewa barawo?
Eh mana, barawo ne kai, an gaya ma, an gaya ma, an gaya ma kai zaka bata.
Na fi ka zara da kuncewar ido wallahi Allah.
Ka bata kayanta zaka kai.
Kamar ha?
Kai kaga zaka bata ne ko sai na buɗe ka bata kayanta.
Ni ba a ce min ba.
Bata kayanta da Allah bata.
Sauke min jakana.
Jakarta ko kai. Kai. Bata da Allah kayanta, bata kayanta.
Oga, oga.
Kai kai, muje muje da Allah, muje muje muje. Ka za mu je na ce ma. Za mu je ja. Za mashin mu je ja da Allah mu je. Ja mashin mu je ja mu je.
Ga alƙalan duniya, shaiɗanin duniya, kuɗi amina duniya. Ga alƙalan duniya, shaiɗanin duniya, kuɗi amina duniya. Ga alƙalan duniya, shaiɗanin duniya, kuɗi amina duniya.
Baiwa Allah sannu. Na tsaya ne in rage miki hanya. Shigo mu je in kai ki duk inda kike so in kai ki sai in kai ki.
A'a, ka je kawai, tare da nake da wani yanzu zai zo ya ɗauke ni.
A'a, ba komai, karki damu. Shigo kawai na rage miki hanya. Saboda ni ma duk irin ki ne, duk sana'ar mu ɗaya. Saboda gaskiya in na baki a nan, saboda akwai yan iska suna wucewa, in suka fuskanci kuɗi kika ɗauko, za su iya bige ki su ƙwace, su yi miki illa.
Wa ya gaya maka kuɗi na ɗauko?
Kinga baki da matsala, ni riƙaƙƙen ɓarawo ne, kamar yadda ɓera yake jin warin daddawa, In ya ganta, ni ma haka nake in na ga kuɗi. Tun kafin in ƙaraso na fuskanci kuɗi ne a cikin jakarki.
Malam, dan girman Allah ka tafi ka ƙyale ni.
Idan kika ki shigowa, ko layin nan ba za ki fita ba, zan sa 'yan sanda su kama ki. Kawai tun muna mubi baki alaikun ki shigo mu je.
Shikenan, bari shigo mu tafi.
Shaidanin duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya. Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya. Karambata, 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 karambata,
Ke duba, mu fa mun gaji da wannan jiran da muke tun ɗazu muna nan muna jira. Ki kira wanda kika kira ɗin nan, ki gaya mai cewa shi muke ta jira tun ɗazu, ya bai kawo mana jakanmu ba har yanzu.
Hello? Yaya ne? Wanda ka ba su jakan nan har yanzu ban ga sako ba, kuma tun ɗazu jira nike na ji ka shiru.
Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi
Me ya ce to?
Ya ce ku yi haƙuri. Zai kira shi yanzu nan ya ji a ina yake.
Ke ma banda abinki dillaliya, bai kamata a ce ki ɗauki kayan da ba naki ba ki tafi da shi. Eh, ke daga jin nauyin wani kayan ma ai kin san ba kayan ki ba ne, dillaliya.
Haba dan Allah Shakira, ta ya za a yi kice na ɗauki jaka kuma sannan kayan nan fa duka a guri ɗaya suke? Ta ya zan yi ɗauki jakan nan da gangar?
Ƙarya ne wannan, ki ji tsoron Allah. Ni ta waje jakata a baya na sa ta na aje a bayana, kuma ko nauyin ba za ki iya bambancewa da nauyin kuɗin ba.
Idan har ka ce da gangar na ɗauki jakan nan, ta ya za a yi in dada jakana gida? Ai da sai in ɓoye. Ni kaina ba san jakan nan naka ba ne ba.
Za miyo karambata, karambata.
Yawwa, sanda zuwa gashi nan ma ya riga ya shigo ku.
Malam, kai fa muke ta jira tun ɗazu. Ina jakar da aka ce an baka? Ita muke jira tun ɗazu a nan gurin, tana ina?
Akwai karambata to yau zana ba.
Kayi shiru, ka ciro jakan mana ka ba mu, sauri muke dan Allah, kaka bata mana lokaci, ga ya masa.
Ku yi haƙuri don Allah. Na rantse da Allah an samu matsala.
Matsala? Eh?
Matsala? Wata irin matsala kuma?
Kitse jikin rogo hangen dala ba shiga birni ne ba.
Matsala?
Ban damu da inda kika samu waɗannan kuɗin ba, kuma ban damu da tilasta kin gaya min ba.
Idan kana so in faɗa ma, ai sai in faɗa maka. Ba wani abu ba ne.
Ban damu da sai kin gaya min ba, kawai dai ki riƙe sirrinki. A matsayina wanda muke sana'a ɗaya, yana da kyau in gaya miki gaskiya, saboda ba kullum ake kwana a gado ba.
Ni kullum a gado nake kwana. Duk kuɗin da na ƙyalla idona a kansu, ko na waye sai na mallake su.
Ni ma irin ki ne a da, amma yanzu akwai lokacin da nake ganin kuɗi in kau da idona a kansu.
Tsoro kake ji?
Ke da ganina ban yi kama da matsoraci ba wallahi.
Amma ni a gani na tsoro ke hana mutum ya mallaki abin da yake so a rayuwa.
Ba tsoro ba ne ba, kin san ko zaki in zai farmaki sai ya tsaya ya auna ya ga ba mafarauci a kusa da shi, sannan kuma balantana mu barayi.
Ni ma ba ko da yaushe nake sata ba, sai al'amura sun kulle. Na fi gane yin 'yan dabaru in samu kuɗi.
Da sata da 'yan dabaru da abu ɗaya ne, gaskiya kin burge ni saboda ke jaruma ce. Amma ya sunanki?
Sunana Sima.
Sunana Jarmai. Ina fata nan gaba hanya za ta sake haɗa ni da ke.
Ba matsala, ni ma zan ji daɗin haka. Mu je nan gaba kaɗan ka sauke ni.
To ai nan ba gidanku ba ne ba. Ki bari in karki har gida mana.
Ai tsuntsu mai wayo baya bari a san shekarsa.
You are very smart. To shikenan, bari na ƙarasa na sauke ki.
Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya. Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya. Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya. Karambata, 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 karambata.
Yawwa, yallaɓai, gashi nan, tsuguna mana. Yallaɓai, ka gan shi nan. Na farko ya sille mu, ya ci kwalanmu a gaban al'umma, ya ci zarafinmu kala-kala, ba irin tozarta mu ɗin da bai ba a cikin mutane. Saboda haka duk hukuncin da ya dace, gaskiya ni ba zan yi haƙura ba akan cin mutuncin da ya mu wallahi. Allah kuwa.
Malam Alabuɗa.
Haka ne, haka ne. Wallahi tallahi Alhaji bai fahimce ni ba gaba ɗaya. Dan ni bai faɗa masa wani abu na ɓacin rai ba. Bai dai gane ni ba ne, bai gane bayani na ba, shi yasa wallahi wannan abu da ya faru.
Tunda Alhaji bai fahimci bayanin da kai masa ba, mu yanzu muna so ka yi mana bayani domin mu fahimta mu gane bayanin naka.
Yalla bai, ka zo mana maganar Salan nan tuntuni. Na ce da kai abun ya fi ƙarfi na, dan Allah da maganar Sale da kuɗin Alhaji, dan Allah dan Allah ku tsame ni a ciki dan Allah. Ba sai kun saka ni a cikin harkar nan ba.
Dole sai ka buga ƙasa ka binciko min inda Sale ya aje kuɗin Alhaji. Idan ba haka ba, daga ni sai officers nawa a nan wurin za mu nemi a nan wurin za mu kashe ka yi jana'izarka.
Eh?
Shi ya sa na zaɓi nan wurin saboda it's very comfortable. A can zan binne ka.
La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
Kada ka ɓata min lokaci. Ka tabbatar ka buga ƙasa ka gano inda kuɗin Alhaji suke a nan wuririn.
Za mu yo karan batta, karan batta.
Oh, akwai karan batta to yau zana baki labari zauna. Kitse jikin rogo hangen dala ba shiga birni.
Yalla bai, an samu matsala fa.
Akwai karan batta.
An samu matsala fa.
Sani.
Wato tauraron da muke amfani da shi mu gano irin waɗannan matsalolin, na duba, na leƙa, na hanga, na hango, ban gan shi ba, shine ausiki.
Babu abin da nake fahimta, amma ci gaba da bayaninka.
Eh?
Ba ni so amin raini tilas na yo karan bata. Na haɗe da ka ganni a waiwayo da na gitta.
Yalla bai, an samu nasara. An samu nasara.
Sani.
Ga kuɗin Alhaji ga suna ganin ƙuru-ƙuru ga su.
Su kuma kuɗin Alhajin ta ina suka biyo?
Su kuɗin Alhajin sun biyo ga su nan dab da wannan taurarin guda uku.
Ok, to sa hannu ka ɗauko mun su.
Eh?
Sa hannu ka ɗauko mun su.
Ai ba za su ɗauko anan ba.
Amma me yasa ka gaya wa Alhaji cewa kuɗinsa suna hannuna? Ba da waɗannan taurarin na ausiki ka gano cewa kuɗin suna hannuna ba, ka gaya wa Alhaji?
Yalla bai. Wato su masu kuɗi fa in suka zo gurin ka sai dai ka gaya musu abin da ransu yake so. Shi ne za ka ɗan samu wani abu a gurin su ka ci abinci. Kuma mu abinci muke nema.
Amma baka tunanin nima ɗan sanda kuɗi nake nema a hannun Alhaji? Baka tunanin cewa
Yalla bai. Ni dai haƙuri zan ce kai da Allah a yi haƙuri dai. Haƙuri dai zan dai baka.
Officers, kuna da bullet a cikin harsashen bindigunku?
Tawo fal take. Up da ammunition. Allah.
Ku ragargaje kafar Malam Alabuɗa.
Dan Allah na yalla bai. Yalla bai.
Ba ni so amin raini tilas na yo karan bata. Na haɗe da ka ganni a waiwayo da na gitta.
Tashi.
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah, muna ƙara gode maka bisa irin nasarorin da muke samu wajen warkar da cututtukan al'umma. Alhamdulillahi, al'ummar jihar Yobe masu albarka, ni Malam Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magani na addinin Musulunci na Alhikima, zan zo cikin garin Damaturu da izinin Allah ranar 27 ga watan 7 insha Allahu Rabbi zuwa ranar 7 ga watan 8 zan gudanar da aiki a cikin garin Damaturu da izinin Ubangiji. Bayan mun gama aiki a cikin garin Damaturu, insha Allahu za mu tafi jihar Borno cikin garin Maiduguri. Zan fara aiki ni da kaina a wannan gari mai albarka ranar 10 ga watan 8 zuwa ranar 17 ga watan 8 a nan Gomari Airport kan hanyar Damaturu insha Allahu Rabbi da izinin Allah. Allahu daga nan kuma zan dawo cikin jihar Yobe cikin garin Potiskum Inda za mu fara aiki ranar 20 ga watan 8 har zuwa 27 ga watan 8 a cikin garin Potiskum, a nan layin police station, layin Jujun Osi, a nan cikin garin Potiskum da izinin Allah. Bayan mun gama da Potiskum da izinin Ubangiji, za mu tafi cikin garin Gashuwa na jihar Yobe ranar 30 ga watan 8. Za mu fara aiki da izinin Allah har zuwa ranar 7 ga watan 9 na wannan shekara da muke ciki, insha Allahu Rabbi, kamar yadda muka faɗa wa al'umma.
Za a neme ka domin a nemi jari mai ƙarfi a sa a hannunka. Za ka zo ka bunƙasa wannan tafiya taka domin matasan mu su samu abin yi ba tare sun dogaro da gwamnati ba. Wannan yaran da ka zo da shi, insha Allah za ka ga sakayyar da za mu maka.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV, musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban bata tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'ummar musulmi
fatan alkhairi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya. Ga alƙalan duniya.
Sannu Shakira.
Yawwa.
Na san kin wahala. Ga ruwa ki sha. Mu je mu zauna mu magana.
Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya. Karambata, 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 karambata.
Wallahi tun da nake ban taɓa wahala irin na yau ba. Na ciyawa ƙafafuna kamar za su ɓalle.
Ai ba damuwa, duk cikin nema ne. Ina fata dai kin dawo mana da kuɗin. Ba wahalar banza kika je kika sha ba.
Yawon banza muka sha. Har yanzu ba mu samu daman dawo da kuɗin ba.
Kin kira ni kin shaida mun kun gano matar da ta yi musanye da jakar ake kinafef.
Wata dillaliya ce a unguwarmu, kuma har gidanta mun je. Ita ma bata san jakar ta bace. Ta ɗauka ta ba wani kwastoman ta, ta ce je ya cire kayan da yake ciki ya kawo mata sauran.
Kenan kwastoman ya ware da kuɗin kenan.
A'a, ai bai san da kuɗi a cikin jakar ba. Kafin ya buɗe jakar, tsohuwar mijin dillaliyan ya zo ya ƙwace jakar, ya ce sai ya mayar wa dillaliyan jakarta.
Long story short, kuɗi sun dawo don dillaliya kenan.
Ina fa suka dawo? Shi ma tsohon mijin da ya karɓa jakan, yaron sai ba mai adaidaita sahu Awwalu, ya ce kar ya sake ya ɗauki kowa a cikin adaidaita sahun ya kai mata jakan.
Awwalu ya yi sama da miliyan 30 ɗin mu kenan da muke nema.
Ina fa shi da Awwalu ya je ɗauki wata a cikin adaidaita sahu, ta masa wayo, ta ce wannan jakan wai jakarta ne, 'yan iskan gurin kuma suka goya mata baya ta tafi da jakan.
Daga nan kuma sai aka yaya?
Ita ce mace ta ƙarshe da ta karɓo kuɗin, kuma yanzu haka ba mu san inda take ba saboda ta tafi da jakan.
Amma jakar kuɗin wacce iri ce?
Ghana Must Go ce, ni na kwashe kuɗin a wancan jakan na mai da shi cikin Ghana Must Go.
Ghana Must Go, Ghana Must Go.
Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya.
Baiwa Allah sannu. Na tsaya ne in rage miki hanya. Shigo mu je in kai ki duk inda kike son kai ki sai in kai ki.
A'a, ka je kawai, tare da nake da wani yanzu zai zo ya ɗauke ni.
Saboda ni ma duk irin ki ne, duk sana'ar mu ɗaya. Saboda gaskiya in na baki a nan, saboda akwai yan iska suna wucewa, in suka fuskanci kuɗi kika ɗauko, za su iya bige ki su ƙwace, su yi miki illa.
Wa ya gaya maka kuɗi na ɗauko?
Ni riƙaƙƙen ɓarawo ne. Bayan tafiyar ki, na ɗauki motata na shiga cikin gari, zan yi wani abu. Kamar na ga yarinyar nan da ta yi wa Auwalu wayo ta ɗauki kuɗin nan.
A ina ka ganta?
Ba na son saurin yanke hukunci, amma tabbas ina ji ita na gani.
To a ina za mu same ta yanzu?
Relax Shakira, relax Shakira. Karki gaggawa, in har ita ce na sa abinci min ita. Har gida za mu je ta ba mu kuɗin mu.
To.
Za mu yo karan bata, karan bata.
Oh, akwai karan batta to yau zana baki labari zauna. Kitse jikin rogo hangen dala ba shiga birni ne ba.
Akwai karan bata
Anti sanda zuwa.
Ke da kai me yake yi a gida? To idan kin zauna me zaki ci?
Me laifi na dan na zauna a gida?
Amma da na fita ban kira ki a waya na ce ki bar gidan nan ki je ki nemi abin da zaki ci ba, dole sai kin zauna a gida?
A ba matsala, zan iya kula da kaina.
Ruki, kawai ki fita ko ma ina ne ki je.
To me laifi dan na zauna a gida in har ba zan ɗora kowa ɗawainiyar kaina ba?
Kawai ban san ganin ki a cikin gida, ki fita ko ma me ki je ki ko ina ne ki je.
To shikenan, bari kawai na shirya in fita. Doya kika sai mani haka cike da jaka?
Kin ga bana son sa ido, babu ruwanki da abin da na siyo.
Allah ya baki haƙuri.
Kawai ban san ganin ki a gida.
To.
Ke gaba ɗaya a gida ki zauna ba za ki ɗan nemi saurayin da za ki cuta ba?
Oh, akwai karan batta to yau zana baki labari zauna. Kitse jikin rogo hangen dala ba shiga birni ne ba.
Akwai karan bata to yau zana baka
Anya baiwa Allah nan ba da wani abu ta shigo a cikin jakan nan ba? Shi sa take so in yi in fitan ba gidan nan? Akwai dalili.
Hello? Shamaki, kana ina? Yau dan Allah ka zo gida ka same ni.
Karambata, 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 Allah ba mu mu ɓoye, gari ya waye.
Shamaki, ina yarinyar da na tura ka bi min sawunta?
Mai gida, yarinyar nan na duba duk inda ya kamata a duba amma ban same ta ba.
Ba gaskiya ba ne ba. Lokacin da na kira ka bai isa a ce kafin ka je wajen ba ta bar wajen.
Mai gida, amma ka san bana ma ƙarya ko?
Na san baka min ƙarya, saboda na san wannan aikin aikin ka ne, shi sa na kira ka, saboda na san babu wanda zai wannan aikin sai kai, aikin nan layin ka ne.
Oga, ba zan ma ƙarya ba. Na duba duk inda ya kamata in duba amma ban ganta ba.
Ba damuwa. Next time idan na sake ganin ta zan kira ka.
Oga, a wannan karan an samu matsala.
You can go. Za ka iya tafiya.
Karambata, karambata, karambata.
Sima, kin san ina san ki, ba na so in tona miki asiri.
Na san kana so na Shamaki, amma soyayyen ba ta da wani amfani idan har baka nemo mota na bagar nan da gaggawa ba.
Sima, ba na so ki tafi ne, ba na so ki tafi.
Shamaki, na tara makiya a cikin garin nan. Dole in bar garin nan da gaggawa, in ba haka ba in na tsaya kama ni za su.
Idan kika tafi kika bar garin nan, ta ya zan iya ganin ki?
Duk inda nake Shamaki zan neme ka. Baka buƙatar ka nemi kuɗi. Na riga na tara isassun kuɗi kuma na san za su ishe mu.
Jarmai mai gidana ne. Babu mamaki na san ya fahimci alaƙa da take tsakanina da ki. Na san dole zai bi diddigin maganar nan.
Ai da matan san da ya rage min hanya, na san sai ya bi diddigi na saboda ya ga kuɗin da na ɗauko kuma ya san sato sa nai.
Haka ne, shi yasa ya ce na bi sawunki na gano inda kike. Amma yanzu na mai ƙarya na ce gaba ɗaya ban ma ganki ba, ban san inda kike ba.
Ba na tsoron Jarmai saboda ban ci kuɗinsa ba. Inspector Tanimu da Alhaji Tija kawai nake tsoro saboda nema na suke ruwa a jallo. Kuma na san idan suka kama ni ba ƙaramin wulaƙanci za su yi min ba.
Shikenan, yanzu zan nemo miki mota drop. Yanzu wani gari za ki koma?
Cikin garuruwan da na taɓa nema nake so in koma. Ba abin da zai gagara, ko nawa ne ka nemo min mota zan biya.
Ok, to shikenan, babu damuwa.
Shamaki, dan girman Allah ka hanzarta, ban san ƙara awa ɗaya a cikin garin nan, dan Allah.
Ok, to ba matsala. Ki jira ni.
Yauwa, ina za ki je? Kai, na gane ki, na rantse da Allah yau kafa ta kafa ki, duk inda za ki shiga sai na bi ki, sai kin ban jakata. Inda kika shiga sai kin bani jakata. Barauniya, billahi lazi huwa ramani ba duk inda kika shiga.
Mai kuɗi ya waye.
Abin da za yi kenan ai kawai.
Duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya.
Ai yallaɓai, ai yallaɓai, ai tun da na ga yanayinka baka taɓa shiga matsala ta kes ba kamar wannan. Gaba ɗaya kes ɗin ya canza ka, ya juya ma tunani. Allah kuwa.
Kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya, ga alƙalan duniya, shaidanin
Kai! Kana zuwa zan maka kamun fari ka tamau.
Amina duniya. Karambata, karambata.
Na ga Shamaki ya dawo, kuma ka ce shi ka tura je binciko mana wannan barauniyar.
Eh, ya ce ya bi sawunta bai ganta ba.
Kuma ka ce ka yarda da shi, ƙwararre ne wajen binciko abu idan ka sashi.
Kwarai da gaske, saboda ko bai taɓa ganin mutum ba, idan har aka yi mai kwatancen inda yake sai ya binciko shi.
To me yasa yanzu bai binciko mana inda take ba?
Ya san inda take.
Karambata, karambata.
Kuma ya gane ta. Kawai akwai abin da yake tsakaninsu shi sa ya ɓoye min. Amma tabbas ya ganta.
To me kake tunani yake tsakanin su kenan?
Kitse jikin rogo hangen dala ba shiga birni ne ba.
Yan uwa da abokan arziki, muna yi wa kowa da kowa fatan alheri. Suna na Yakubu Yaya, ciyaman na masu sana'ar downloading na jihar Kano. Muna kira da yan uwa masu sana'ar downloading da su ci gaba da ba mu haɗin kai akan wannan fim mai suna Karan Batta, wanda zai ci gaba da zuwa muku ranar Litinin daga Awa 24 TV. Da Allah muna so ku ba da haɗin kai wajen mallakar wannan fastar da take nuna sa halewar tana cin gashin kanta na tura wannan fina-finai. Ba shi da alkhairi da sai an zo an kama wannan an kama wancan, ba daidai ba ne. Duk wanda ya kama ka, matuƙar ka mallaki fastar ta fim ɗin mu Karan Batta, ya zo ya ce ya kama ka a kansa. Ga lambobin wayan mu nan daga faɗin ƙasar nan, ku neme mu a ko'ina. Sannan ku sani, in dai kuka ga masu tallan wannan fim ɗin, ejoji na wannan fim ɗin, za ku gan su da riguna da huluna kamar haka. Daga yankin Gwammaja muna da Usmaniya, Baga da Bello, Bukata akwai Bello ɗan Hajiya da Mansur Doka. Kamar yadda kuka sani, ba ma iya yankin Gwammaja ba, cikin ƙwaryar garin Kano waɗannan mutanen su suke ci gaba da zagawa da siyan mana da wannan fina-finai namu. Sannan daga yankin Abuja muna da wakilci, sannan a Gombe muna da wakilci, a Bauchi muna da Hamza Toro, a nan Daura muna da Nasir Daura. Suna nan daga cikin wakilanmu masu sayar da wannan fasta. In dai ana neman ta a tuntuɓe su a ko'ina za a same ta. Daga yankin Abuja ga wakilanmu su ma da suke sayar da wannan fasta ta Karan Batta.
Sunana Yusuf Mahadi, ina Gwagwalada Abuja. Ina kiran da 'yan uwa 'yan da su zo su nemi fasta Karan Batta a hannuna, insha Allah za a same ta.
Yawa.
Sunana Ibrahim, ina nan Marabar Abuja da Nasarawa a gurin Turai.
Masha Allah, wannan su ne wakilanmu da shauran wasu wanda ba ku gan shi ba, ba ku ga fuskar su ba. In dai kuna neman wannan fasta a kowane lokaci, ku tuntuɓi wannan lambobin da suke kan wannan fim mai suna Karan Batta. Muna kira da 'yan uwa da su ba mu haɗin kai domin mu gudu tare mu tsira tare. Muna yi wa kowa da kowa fatan alheri, a huta lafiya.
Lafiya kuwa?
Lafiya, amma ba kalau ba.
To menene ya faru?
Na san baka manta da mu ba.
Kai Aminullah, ya isa haka, kada ka sake ka kai ni bango, ka sa ni na aikata abin da baka taɓa tunani ba. Jahilci
da hauka ne yake damu.
Ku saurara. Aminullah.
Na'am Jabir.
Na tsane ka.
Na sani.
Wallahi sai na ajiye maka tarihi a rayuwarka.
Wanda ba za ka taɓa mantawa da ni ba, kuma ka rubuta ka ajiye duk inda kake, sharrin yana nan tare da kai.
Wannan abin ne yake damuna.
Ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi, aminci da kuma gangarta, gaskiyarsa da gasgatawarsa ta sa duk inda ya sa gaba makiya suke son ganin bayansa, sai dai kash wanda ya dogaro da Allah tabbas Allah shi kan iya masa. Aminullah.
Ku taya ni da addu'a.
An kore ni daga gurin aiki ne.
Babu wani kwakwaran dalili ko guda ɗaya?
Wallahi dole hankali na ya tashi.
Rayuwa ba ta yiwuwa sai da jarrabawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zai tabbatar da cewa ni da imani mun yi hannun riga.
Babu abin da suka isa su yi maka wallahi sai abin da Allah ya kaddara wallahi.
Kamar na roki Allah ya ɗauki raina.
Dole sai ka riƙa haƙuri, ka riƙa karɓar waɗannan jarabawa.
Ya sha gwagwarmaya, ya sha fama, duba da yadda ake masa diddigi, ake masa bita da kulle don saboda gaskiyarsa. Aminullah.
Me yasa ba ka so mu kasance ni da kai a inuwa ɗaya?
Saboda ba mu dace ba.
Menene yasa ba mu dace ba?
Saboda talaka ne kai.
Mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da abin da nake so a cikin raina.
Dole ne ki fahimce ni ai mana, saboda ba za ki taɓa samun ba.
Tsawa kake min Aminullah?
Ban fahimce ka ba.
Ko ta wani hali sai na mallake ta. Ba za mu taɓa barin sa ya ci nasara ba. Hakan ba zai taɓa faruwa akan idona ba. Ita 'yar masu kuɗi ne, kai kuma matsiyaci ne. Ita tana da ilimi, kai kuma jahili ne. Ita tana da nasaba, kai ku kai dakata malam.
Kamfanin Hali Dubu Mubi suka ɗauki nauyin kawo muku wannan katon shirin mai suna Aminullah. Mashirin shirin Musa Adam Ramos. Aminullah.
Ka shiga hanci na da kuɗin da fa.
Na sani.
To ka fita.
Ba zan fita ba. Wallahi sai na raba Aminullah da Azumi.
Lafiya?
Ayyo Allah na shiga uku.
Malaman ruƙiya za a samu su zo gidan nan su mata ruƙiya su sauke miki wannan aljanun da suke kanki.
Ruƙiya kuma Abba?
Kwarai da gaske babu su ne.
Ni wallahi ba ni da aljanu.
Uban wa ce baki da aljanu?
Ba da umarni Usman Adam.
A nemo shi.
Kai ba fa kowa ba ne fa Aminin Laɗin da kuke an tana magana. Wani banzar bazara ne wofin wofiyu ba kan kowa ba ne.
Kai ma ka san ba za su taɓa yadda ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aminullah. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Alhikima TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Tato yau zana baki labari zauna, kitse jikin rogo hangen dala ba shiga birni ne ba.
Akwai karan bata to yau zana baka labari zauna, kitse jikin rogo hangen dala ba shiga birni ne ba.
Na ga zara ta haska hannuwa na zan miƙa, ba na gane mai duka komai akan ki zan jure. Fillo ne gidan kiwo, mu a bar mugun yawo, na yi nisa na dawo kwanan waɗansu na ture. Dole na yi karan batta, rayuwa nake bita, ba na jin bugun kota domin gwagwarmayar ba mu fara ba. Tato yau zana baki labari zauna, kitse jikin rogo hangen dala ba shiga birni ne ba.
Akwai karan bata to yau zana baka labari zauna, kitse jikin rogo hangen dala ba shiga birni ne ba.
Na ga zara ta haska hannuwa na zan miƙa, ba na gane mai duka komai akan ki zan jure. Fillo ne gidan kiwo, mu a bar mugun yawo, na yi nisa na dawo kwanan waɗansu na ture. Dole na yi karan batta, rayuwa nake bita, ba na jin bugun kota domin gwagwarmayar ba mu fara ba.